لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ‘Yan uwa, ina wa kaina wasiya da ku baki ɗaya da tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, domin tsoron Allah shiriya ce daga ɓata, sannan kuma tsira ne daga jahilci. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ku ji tsoron Allah, shi Allah kuma ya sanar da ku. ‘Yan uwa masu albarka, ilimi a cikin musulunci yana da matsayi mai girma, yana da martaba maɗaukakiya, wanda da ilimi bawa yake samun matsayi na al'abrar, mutane maɗaukaka kuma na kirki a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Da ilimi ne gobe ƙiyama bawa yake samun wuri a cikin aljanna wadda ƙoramu suke gudu suke kwalala a ƙarƙashin ɗakuna da kuma gidajen aljanna. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki a suratul Mujadala yake cewa Allah Maɗaukakin sarki yana ɗaukaka waɗanda suka yi imani daga cikinku da kuma waɗanda aka baiwa ilimi daraja. Ilimi shine mafi girma, mafi falalan abin da za a iya a sadaukar da rayuwa gaba ɗaya saboda shi. Ilimi shine abin da darajansa da ƙimansa ya kai a ciyar da dukiya komai yawanta saboda shi. Ilimi shine hanya guda ɗaya domin sanin Allah da kuma samun tsoron shi da girmama shi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki a suratul Fatir yake cewa innama yakhsha Allah min ibadihi yake al-ulama. Ai ku sani masu tsoron Allah daga cikin bayinsa ai su ne malaman, ma'ana waɗanda suka san Allah sun fi kowa jin tsoronsa. Sannan duk wani wanda yake kama hanya ta tsira, inda ya dage a kanta, to wata rana zai isa. Samun isa kuma zuwa ga kyautata aiki bai yiwuwa dole shi da sanin hukunce-hukunce na ilimi a cikin wannan aiki. Shi yasa hadisi ya tabbata daga Abi Hurairah ta Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa duk wanda ya shiga wata hanya wanda yake neman ilimi a cikin wannan hanya, ilimi mai amfani wanda zai amfane shi kuma ya amfani al'umma da shi, to da wannan hanyar Allah kuma zai sauwaƙe masa hanya zuwa gidan aljanna. Ɗan uwa masu albarka, ilimi da shi zukata suke samun rayuwa, sannan da shi ake samun basira na ƙwaƙwalwa da kuma yalwa a cikin sani, wanda da ilimi ne ake yi ma Allah ɗa'a kuma ake bauta masa, da ilimi ne ake ambaton Allah kuma ake gode masa. Kai da ilimi ake sadar da zumunta, ta hanyar ilimi ake bambamce tsakanin halal da haram. Shi yasa neman ilimi kusanci ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. In kuma kai kake da ilimin, ka bayar da ilimin zuwa ga waɗanda suke da buƙatansa, sadaka ce a gare ka. Ka je ka zauna a gaban malami ka yi karatu don ka koya, ibada ce da Allah zai baka lada saboda ita. Shi yasa nassosi da dama suka zo a cikin Alƙur'ani da sunna don bayani akan falalan ilimi. Al-Imam Al-Qurtubi rahmatullahi alaihi ya ce ya isa ilimi daraja, Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani ya haɗa sunan shi da na masu ilimi a wuri ɗaya a cikin aya a Ƙur'ani. Allah ta'ala ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu ce wa ulul ilmi qa'iman bil qist.
Allah da kansa ya shaida cewar babu abin bauta da gaskiya shi Allah, da mala'iku, shi yace da kuma ma'abuta ilimi. Al-Imam al-Qurtubi yace da a ce ilimi bai da wani sharaf, bai da wani daraja, illa Allah ya haɗa sunan shi da na masu ilimi a waje ɗaya, ilimi ya kai kowa ya ɗaure tazaran wandonsa zuwa nemansa. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani a suratul Zumar yake tambaya, yace hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Yace yanzu da waɗanda suka san Allah ko waɗanda suka sani ilimi ma ko ma na menene, yanzu da masani da jahili za su zama ɗaya? Ba za su zama ɗaya ba. Shi Allah ya ce to ai waɗanda suke gano wannan su ne masu kaifin hankali. Shi yasa a cikin hadisul qudusi Allah madaukakin sarki yake cewa aljahilu la ya'buduni, jahili ma'ana wanda bai san ne ba, ba zai iya bauta min ba. Fa in abadani fa bu'dan minni, kuma in yace zai bauta min bisa jahilci, to maimakon ya samu kusanci da ni ƙara nisanta na zai. Saboda a yayin yayi alkhairi shi tafka sharri, a yayin yana neman yayi tauhidi shi yayi shirka bai sani ba, yana lalaben yayi daidai shi fada akan bid'a bai sani ba. Amma ilimi shi yake sa mutum ya zamo akan basira, kamin yayi abu ya san amfanin wannan abin da kuma rashin amfaninsa. Kamin ya shiga cikin aiki ya san ingancin aikin da kuma rashin ingancinsa. Kai ko a cikin rayuwa yau aka ɗauki ɗan kasuwa wanda ya karanci ilimin kasuwanci da wanda ya zo ya kwashi dukiya haka kawai ya zuba cikin kasuwanci ba tare da ya san me kasuwanci yake nufi ba, wa ke fin samun riba, wane ne kasuwancinsa yake fin haɓaka daga cikinsu? Noma, wanda ya je makaranta ya je ya zauna a gaban masana akan sha'anin noma, ya karanci al'amarin noma, yaya ake gane ƙasa rayayya da matacciya, yaya ake gane irin wannan ƙasar iri kaza ke zuwa daidai da wannan ƙasan, da manomin da bai san wannan ba, wa ya fi samun amfanin noma? Kiwo, wanda yake da ilimi akan jinsi na dabbobi da kuma irin yadda ake kiwon dabbobi da irin abincin da ya kamata a ciyar da dabbobi saboda su ƙoshi, su yi mai, su yi kitse, da kuma wanda bai san wannan ba, in sun shiga cikin al'amarin kiwo, wa zai fi cin riban kiwo a cikinsu? Don haka da wanda ya sani da wanda bai sani ba ba sa taɓa zama ɗaya, in ji Allah, a cikin addini da ma kuma cikin rayuwa. Shi yasa wani malami yake bamu wani ɗan misali akan ilimi, saboda akwai wanda ke cewa ai ba dole bane shi an yi ilimi. Kuma wannan kin irin wannan tunanin shi ya mayar da al'umma da yawa baya. Ai ba dole bane shi an yi ilimi, matukar kana da hankali ko kuma kawai kana da kaifin tunani, ai baka da buƙatar shi kayi karatu, baka da buƙatar shi kayi ilimi. Shi malam yace a'a, har abada da ilimi da hankali ba su taɓa zama ɗaya. Yace ilmul alimi wa aqlul aqil ikhtalafa, man zal ladhi minhuma qad ahraza ash-sharafa, fal ilmu qala ana ahraztu ghayatuhu, wal aqlu qala ana ar-rahmanu bi'urifa, fa afsaha al-ilmu ifsahan wa qala lahu بأين الله في فرقانه اتصفا، فبان للعقل أن العلم سيده، فقبل العقل رأس العلم وانصرفا. Yace wai da ilimin mai ilimi da hankalin mai hankali suka yi saɓani akan hanya. Wai tsakanin ilimi da hankali wa yafi daraja? Shi ilimi yace ai ni na tattaro dukkan gaya na daraja da ɗaukaka. Hankali kuma yace masa eh naji, to ni kuma ai karatun bai yi shaida ni, in ba hankali ai karatun ba zai yi ba. Yace nan ne fa afsaha al-ilmu ifsahan, she ilimi yayi wata fusaha, wa qala lahu, she yace ma hankali to daji yanzu bi ayyina Allahu fi furqanihi tasafa, da ni da kai waye Allah ya ambaci sunan shi da nashi tare a waje ɗaya a cikin Alqur'ani? She ga wannan lil aqli, she hankali ya gano cewa annal ilma sayyidahu, ashe ilimi ne shugabansa. Fa qabbala al-aqlu ra's al-ilmu, shi hankali ya sumbaci kan ilimi, wansarafa, shi dukan su gaba ɗayan su suka juya. Wannan Wasa ƙwaƙwalwa ne malam yake ba mu don mu gano cewa da ilimi da hankali ba ɗaya ba ne. Ilimi shine jagora a cikin komai. Duk al'ummar da kaga ta samu ci gaba, ta samu haɓaka, to ilimi ne ta sa a gaba. Kuma babu wata al'ummar da za ta tozartar da al'amarin ilimi, ta mayar da al'amarin shi ilimi shine bayan komai, to wallahi wannan al'ummar komai yawan ta ta ruguje wata rana. Shi yasa hadisi ya tabbata daga Muawiya, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa man yuridillahu bihi khairan, duk wanda Allah yake son sa da alkhairi, Allah yake son sa da ci gaba, to yufaqihuhu fid dini. Kun ga bai fara da zancen Allah zai bashi tarin dukiya ba, a'a, Allah zai fahimtar da shi tukuna addini. Saboda me? Ashe daga ka samu ilimi, ko daga kun samu ilimi, daga kun ilmantar da 'ya'ya, daga kun ilmantar da al'umma, to maganan talauci ya kare muku. Kuna ilmantar da al'umma, to maganan talauci ya kare muku. Saboda dukkan alkhairi, annabi ya ce, yana bayan ilimi. Dukkan alkhairi da dukkan ci gaba yana tare da ilimi. Allah yana son ka da alkhairi, to abin farko da zai baka na ni'ima shine me? Ya fahimtar da kai addini, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ƴan uwa masu albarka, ilimi na sanin littafin Allah alqur'ani da sanin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kun ga waɗannan guda biyun, sanin su, ilimin su shine tushe asali wanda akan shi ne ake gina dukkan ilimin muka na duniya. Sannan malamai na shari'a waɗanda suka san addinin Allah, masu zurfi a cikin ilimi, su ne magadan annabawa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a cikin hadisi wanda Abi Darda ya ruwaito, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa malamai su ne magadan annabawa wanda ba su mutu suka bar gadon dirhami ko dinari ba, abin da suka bari na gado shine ilimi. Kuma duk wanda yayi riko da wannan ilimin, to yayi riko da wani rabo mai yawa, wani rabo mai ƙarfi wanda ba a taɓewa bayansa. Don haka duk mutumin da ya shiga wata hanya, ko ma ta mecece, ko ta rayuwa, ko ta addini, ko na sana'a, ko na noma, ko ma rayuwa ce ake so a gina, to in dai aka shige ta ba tare da ilimi ba, kuma aka kama hanya na gina rayuwa ba tare da basira da kuma fahimta ba, to mutum ya jefa kansa a cikin matsananciyar rayuwa, kuma ya kama hanyar da bai zai taɓa isa inda yake zuwa ba har abada. Duk mutumin da ya tashi ya kama hanya ba tare da ya san hanyar mai zuwa inda yake son zuwa ba ne, to har abada ba zai ga kansa a inda yake son zuwa ba. Shi yasa yana daga cikin alamu da matakai na ci gaba, in ka san gari, to ka san kuma hanyar da ke kai ka wannan gari. In kuwa ba haka ba, ga garin da kake nufi, amma she ka hau hanyar da ba ita ce ke zuwa wannan garin ba, she ka bata a daji. To haka ne duk rayuwar da ake ginawa ba bisa ilimi ba, ba a ƙoƙarin fahimtar da al'umma wannan ilimin ba, to har abada ba za a taɓa samun ci gaba da kuma ɗaukaka a cikin wannan al'umman ba. Don duk mutumin da ya gina rayuwarsa akan jahilci da rashin sani, to shi karan kansa dai ba zai iya amfanin kansa ba, balle ya iya ya gabatar wa al'ummar da yake rayuwa a cikinta wani abu na ci gaba ko kuma na alkhairi. Da ilimi ne ake gina rayuwa, da ilimi ake tunkuɗa rayuwa zuwa ga ci gaba da kuma haɓaka. Da ilimi duk wata al'umma take samun ɗaukaka da kuma tsere wa ‘yan uwanta fintinkau. Babu wata al'umma wadda jahilci zai zama shine abin ƙawa a cikinta, ilimi ya zama shine koma baya a cikinta. Wallahi wannan al'ummar a kwana a tashi rukunanta gabaki ɗaya sai sun karye. Yasa wani malami yake cewa al'umma a bata ilimi, a ilmantar da ita, yafi a tara mata dukiya. A ilmantar da al'umma yafi a bata dukiya. In aka tara wa al'umma dukiya ba tare da an ilmantar da ita ba, Saboda jahilci, wata rana al'ummar da kanta za ta watse arzikin. Amma in aka ilmantar da ita, ko da ba a bar mata ko sisi ba, to da wannan ilimin kuma za ta gina rayuwarta kuma ta tara ma kanta dukiya. Shi yasa aka ce kana son lahira, nemi ilimi. Kana son duniya, nemi ilimi. Kana son duniya da lahira tare, nemi ilimi. Sannan ‘yan uwa masu albarka, kamar yadda muka san addininmu na musulunci ya farlanta mana neman ilimi na shari'a, mu je makarantu na islamiyya mu koyi addini, ko kuma al'ummar da ke son shari'a, makarantunmu sati 2 da suka wuce mun yi magana akan komawa makarantu na boko, wanda shekaru da dama muke bara, muke bara, muke neman wannan alfarman, tunda mu musulmai ne. Al'ummar mu kusan kashi 90 da wani abu, in ma 100% duka mu ba mu zama musulmai ba. A makarantunmu na zamani a saƙa kuma karatu na addini. ‘Ya'yan mutum lokacin da za a kama hannayensu shekara 7 akwai su cikin makarantu na matakai na farko, primaire kenan, su tashi da saƙafa guda biyu tare, su tashi da ilimi guda biyu tare, ilimi na addini da kuma ilimi na rayuwa. Wallahi ku gani, duk wani abun da kuka sani na shedana wanda muke fama da su a cikin matasanmu, wallahi tallahi za su kare. Saboda me? Don za a samu addini, ilimi da kuma tarbiyya tare, wanda waɗannan ababen tare ne suke tafiya, ilimi da kuma tarbiyya. Yasa wani malami yake cewa ba maraya ba ne wanda ya rasa uwa ko uba kadai. Yace laysal yatimu allazi qad mata waliduhu, ya ce balil yatimu yatimul ilmi, ya ce wal adabi. Maraya na gaskiya shine wanda ya rasa ilimi da ladabi. Kun ga da ilimi da ladabi tare suke tafiya. Shi ya ce la khaira fi rajulin hurrin, babu alkhairi a cikin rayuwar mutum wanda yake ɗa ba bawa ba, amma bila adabin, ko da kuwa an bashi ilimi, amma ya zamo a cikin ilimin ba ladabi, a cikin ilimin ba tarbiyya. Su ne za ku ga in an samu 'yar matsala kaɗan, tunda ba ilimin, babu tarbiyya, babu ladabi, ilimin kaɗai aka cusa a cikin ƙwaƙwalensu, ba a ba su tarbiyya ba. Tarbiyya kuma tana a cikin addini. Gobe in aka samu 'yar matsala kaɗan, su ne za su fito akan titi suna muku kone-kone, su ne za su fito akan titi suna muku kashe-kashe. Ba su san warin yannansu ba, ba su san warin uwayensu ba, ba su san warin kakanninsu ba, za su iya ci ma kowa mutunci. Don me? Saboda ba a ba su ladabi ba. Amma ku je ku duba a cikin makarantu islamiyya, ku je ku duba a cikin ma'ahid waɗanda suke na musulunci, les instituts waɗanda ke da kwai na musulunci, jami'o'i waɗanda ke da kwai na musulunci, duk in ana irin wannan hatsaniya ba za ka ga ɗalibin musulunci a cikin wannan ba. Don me? Saboda a inda aka karantar da shi, an tarbiyyantar da shi abin da yake yiwuwa da abin da baya yiwuwa. To musulunci addinin mu addini ne mai tsari. Kamar irin yadda ya kwaɗaitar da mu akan neman ilimi na shari'a, to haka kuma ya kwaɗaitar da mu akan neman ilimi na duniya. Domin a cikin sanin ilimi na duniya, mutum ɗan adam wato yake iya kyautata rayuwarsa kuma ya gina ƙasar da yake rayuwa a ciki. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki a cikin suratu Hud ya ce huwa ansha'akum, Allah shine ya halicce ku, minal ardi, daga ƙasa, sannan wasta'marakum fiha, kuma shi ya shugabantar da ku a cikinta. Kenan wannan ƙasar da ita Allah ya halicce ku, kuma shi ya ɗora ku a doronta ya ce ku rayu. To in ba ku kula da ita ba, in ba ku da ilimin yanda za ku kula da wannan ƙasar, yaya za ku yi ku ji daɗin rayuwa a kanta? Haka shi musulunci ya karantar da mu neman ilimi na addini da kuma neman ilimi na rayuwa. A matsayinka na musulmi, ka fantsama cikin neman ilimi, yanda kake ƙoƙarin ka san Allah, a samu waɗanda za su sadaukar da rayukansu don su je su koyo ilimin kimiyya, su koyo ilimin ƙere-ƙere. Ba mun ɗauki ilimi kaɗai shine ka koyi iya magana da harshen wani da kuma rubutu da harshensa. Wannan ba shine ilimi ba. Wannan ba shine ilimi ba. Duk duniyar ilimi ta yi muwafaka cewar sanin al'adan mutane ba shine ilimi ba, saboda duk duniya kowa yana da al'adansa. Duk duniya kowa yana da al'adansa.
Amma sanin yadda ake sarrafa rayuwa shine ilimi, shine ilimi. Kaga yanzu ka je tun daga primary ka yi shekara 6, ka je college ka yi shekara nawa, ka je lycée, college ka yi lycée, ka je jami'a, ka ƙare duka shekarun da za ka yi, ka dawo baka iya komai ba she turanci da rubuta turanci, har yanzu baka yi ilimi ba. Kaga wancan ba ƙauyen nan da ke katako, wanda ya iya ludayi, ya iya cokali, ya iya murhu, ya iya tukunya, wallahi ya fi ka ilimi, wallahi ya fi ka ilimi. Don in bai zauna ya sarrafa waɗannan abubuwan ba, kai gidanka she dai a kwana da yunwa, don baka san yadda zaka samar da waɗannan abubuwan ba. To ilimin sarrafawa shine ilimi. Don haka a samu ilimi fannoni daban-daban na rayuwa, kiwon lafiya, kimiyya, noma, kiwo, a ilmantar da al'umma, a ilmantar da matasa. Ta wannan hanyar za a magance talauci, za a magance dogaro zuwa ga mun nemo masu irin wannan ilimin daga waje don su zo su nuna mana ya za mu yi kiwo, don su zo su nuna mana ya za mu yi noma. Kai in muna da dukiya, ya za mu kiyaye dukiyar, ya za mu sarrafa ta. A koda yaushe sai dai mu mu mallaka, amma waɗanda za su nuna mana yadda za mu sarrafa shi mun yi haya daga wani waje. Wannan yana nuna cewar har gobe har kullum muna baya, sai dai in mun ɗau mataki. Shi yasa musulunci yana daga mahasin na addini da kuma kamala na addini. Musulunci ya zo da karantar da ɗabi'u maɗaukaka, ya zo da karantar da hukunce-hukunce waɗanda suke yin hukunci akan rayuwa ita da kanta da kuma ilimin rayuwa. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, qul inna salati wa nusuki, shi ya ce wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Yace ka gaya ma al'ummar ka cewar inna salati, sallata, kun ga sallah ibada ce ko? Shi ya ce wa nusuki, da dukkan yanke-yanke na, ko yanka domin suna, ko yanka domin layya, ko yanka domin hadaya, ko haka kawai in yanka don in ci nama. Shi ya ce wa mahyaya, da kuma rayuwata. Kaga in aka ce rayuwa a nan, duk rayuwarka gaba ɗaya, motsinka, tashinka da zamanka, sayanka da sayarwanka, duk sun shiga cikin rayuwarka. Ce wa mamati, har ma da mutuwata, lillahi, duka na Allah ne. Me ma'anar lillah? Duk wannan ba wanda Allah bai gaya maka yadda zaka yi shi ba, ba yanda Allah bai karantar da kai yanda zaka ci gaba a cikin shi ba, yanda zaka ci gaba a cikin ibadanka, yanda zaka ci gaba a cikin mu'amalolinka na rayuwa, yanda zaka ci gaba a cikin ma rayuwarka gabaki ɗaya. Shi yasa abin da zan rufe da shi, ya ku ƴan uwa mahukunta waɗanda Allah ya sanya nauyi da amana na al'umma a hannunsu, ya ku uwaye da babanni, mu yi ƙoƙari ‘ya'yanmu, matasanmu, mu tarbiyyantar da su akan son ilimi, son ilimi da kuma girmama masu ilimi. Mu sanar da su ladabi tukuna kamin ilimi, cewar a cikin wannan ake samun ɗaukaka da daraja. Ku dubi mahaifiyar al'imamu Malik ibn Anas rahmatullahi alaihi. Tun al'imamu Malik yana ɗan ƙanƙani, mahaifiyarsa take masa wanka, ta shirya shi, ta sanya masa tufafi masu kyau, sai ta kama hannun shi ta kawo shi bakin ƙofar gida, sai ta ce mishi je ka wajen Malam Rabi'a, shine malamin al'imamu Anas, al'imamu Malik ibn Anas. Ta ce masa je ka wajen Rabi'a fata'allam min adabihi qabla ilmihi, in ka je ka fara koyo ladabinsa kamin iliminsa. Ma'ana ka koyo tarbiyya daga wajensa tukuna kamin iliminsa. Wannan yana nuna mana me? Cewar malamin makaranta mai ba da ilimi ko malamai masu tarbiyyantarwa yana da kyau, nauyi ne tukuna kamin ake tattara 'ya'yan mutane a ba su. Akwai abin da wasu bukatu da in kana nema, saboda ba a aminta da kai ba, shi a ce ka je an bincike ka, an maka enquête de moralité, ko ba haka ba, don a gano in ka cancanta ko baka cancanta ba. To haka ne duk malami wanda za a iya kama 'ya'yan mutane a cika masa ƙa'a ta karatu ko class A bar shi daga shishe su don ya ilmantar da shi, a tabbatar da shi ma mutumin kirki. Saboda wanda ba ya da abu, kamar yadda Larabawa ke cewa faqidu shay la yu'ti. A ni nace a'a, ba la yu'tihi ba ne, lan yu'tihi. Wanda bai ya da abu har abada ba zai iya ba da shi ba. Ba yanda za a yi a ɗauko marasa tarbiyya a tara mai 'ya'yan mutane a ce ya ba su tarbiyya, ba zai yi ba. Ke yasa an ga kama ɗanka tun shekara 7 ka kai, in aka sa shi a hannun malamai marasa tarbiyya, kaga ran da ka kai shi bai san shan taba ba, ran da ka kai shi bai san shan giya ba, ran da ka kai ta in mace ce bata san tafiya tsirara ba, ran da ka kai shi bai san rashin kunya ba, bai san rashin girmama babba ba. Wataƙila a gida duk ka ba shi tarbiyya kontrarkin waɗannan, amma in ka ɗauke shi ka je ka sa shi a hannun malamai marasa tarbiyya, to shi su lalata maka shi. Ko da kuwa sun ba shi ilimi, amma wajen tarbiyya shi su lalata maka shi. Shi yasa shi kaga yaran mu sun tashi haka. A wajen ilimi wani lokaci shi kaga yaro ya zama baris, masha Allah, in aka zo wajen composition ka dubi irin note da yake kawowa. Amma in aka komo a wajen zamantakewa, in aka dawo wajen ɗabi'u, wajen halaye, da a ce kai kanka mahaifin shi aka ce kai notan shi ko zero ba za ka ba shi ba. Haka dole ne ku dubi irin yanayin da duniya take ciki. Babu abin da ke fidda al'umma a yanzu wannan zamani da muke ciki, wallahi daga ilimi shi tarbiyya. Duk al'umman da kaga ta samu ɗaukaka kuma ta zauna lafiya lau, to ku tabbata biyun nan su aka sa gaba. In ba haka ba, ku duba ku gani abubuwan da suke faruwa a wurare da dama. Aka ce gani ga wani ya ishi wane tsoron Allah. Saboda shi Allah Ubangiji ya mana muwafaka, Allah Ubangiji ya ƙara mana ilimi mai amfani, Allah ya ƙara buɗe ƙwaƙwalenmu da zukatanmu da ilimi mai albarka. Makarantunmu na boko da makarantunmu na islamiyya waɗanda aka bai wa nauyin kula da su, Allah Ubangiji ya ba su ikon ɗaukan wannan amana da kuma sanya tsare-tsare masu kyau waɗanda za su kawo ci gaba ga addininmu da ci gaba da rayuwar al'ummarmu. Ta hanyar ilimi mu samu ɗaukaka, ta hanyar ilimi mu samu daraja, ta hanyar ilimi mu magance yunwa, ta hanyar ilimi mu ka ƙarshen talauci. Wannan shine babban aikin da yake gaban wannan al'umma, kuma Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, na sharri Allah ya musanya mana su da mafi alkhairi. Marasa lafiyarmu waɗanda suke kwance a gida ko a asibiti, ya Allah ka san abin da suke fama da shi, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiyan Allah ka ƙara musu. Marigayenmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu da rahma, ka gafarta musu zunubansu, ka sa aljanna ce makomansu. Mu da muka yi kingi, in namu lokaci yayi, ya Allah ka sa mu cika da imani. Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif 'anna sharra ma qadait, innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la ya'izzu man adait, تباركت ربنا وتعاليت. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.